Tambayan ki ta biyu, me yasa musulmai suka ƙi amfani da kalman ɗa a cikin bayaninsu? Akwai dalili, ƙanwata, in kika karanta Kur'ani, a Alkur'ani akwai sunayen Allah 99, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hakim, maɗaukaki, mai rahama, mai basira, amma Allah maɗaukakin sarki a saƙon da ya aiko na ƙarshe, in akwai tsohon alkawari da sabon alkawari, to Alkur'ani shine aika na ƙarshe. A saƙonsa na ƙarshe bai yi amfani da sunan uba ba. A Larabci Abbu ma'anarsa uba, me yasa? Ya yi amfani da kalma mai wahala Abbu, amma Rabbu ya fi wahalan faɗa da Abbu. Abin nufi mai bayarwa kuma mai gudanarwa. Ya yi amfani da wannan suna maimakon Abbu, me yasa? Saboda a wahayin da aka yi ta yi a baya. A sakonnin baya an yi canje-canje, haka an samu canji a Injila. A sakonnin baya wasu mutane ba su fahimci ma'anan kalmar ɗan Allah ba. Wasu suna da tunanin wai ɗan da aka haifa. Alal misali, in na ce, in wani ya yi min tambaya sai na ce, "Ɗana, ka yi tambaya mai kyau." Kaga a wannan yanayi zai saurare ni don amsansa, amma in na ce, "Kai wanda aka sadu aka haife shi," wannan kalma zai iya ɓata masa rai. Zai duba ya ga ban daraja shi ba, kamar na aibanta uwar shi. In na kira shi begotten son, ransa zai ɓaci domin ina nufin cewa na sadu da mahaifiyarsa. Kalman ɗa kalma ne mai kyau, amma kuma kalman begotten ba kalma ba ne mai kyau. Haka kuma amfani da kalman ɗa yana da kyau, amma mutane sun fara ruɗewa saboda a kawar da wannan tarnaƙi. Saboda wannan dalili a Alkur'ani ba ya amfani da kalman baba ba saboda a kawar da wannan kokwanto. Shi yasa a Musulunci ba amfani da kalman ɗan Allah saboda wasu sukan ɗauka ko Allah ne. Ba wani Kirista da ya taɓa samu na ya ce Adam ɗan Allah ne ko Ismail ɗan Allah ne, me yasa? Bible ya ce Ibrahim ɗan Allah ne, me yasa ba ku faɗa? Saboda an riga an kitsa wani abu. Babu wani Kirista da ya taɓa zuwa ya same ni ya ce Ibrahim ɗan Allah ne, me yasa? Saboda an riga an kitsa, ana so a tabbatar da mutane cewa Annabi Isa ɗan Allah ne kuma Allah ne. Bai taɓa cewa shi ɗan Allah ba ne, kamar yadda na gaya muku ɗazu. Bai taɓa faɗin haka ba, kaga kuna ta'addanci da hukuncin Ubangiji. Kuna ƙaƙala mu Annabi Isa abin da bai faɗi ba. Kamar yadda na faɗa, in dai Kirista shine mutumin da yake bin koyarwar Annabi Isa tsira da amincin Allah, to da mu musulmai mun fi Kirista zama Kiristoci. Kun san dalili? Idan ka karanta Bible, Annabi Isa da kansa an faɗi a Gospel of John, an masa kaciya a rana ta takwas. To mu musulmai muna yin kaciya, amma Kirista ba sa yin kaciya. Annabi Isa ya ce dole ne kowa ya bi koyarwar da yake cikin Bible. Dukkan dokoki a Gospel of Matthew Sura na 5 aya na 17 zuwa 20. In ka karya doka guda ɗaya daga cikin Bible, ba za ka shiga fadan Ubangiji ba. In kika duba Bible Tsohon Alkawari ya faɗi ƙarara. Sura na 11 aya na 7 zuwa 8, littafin Deuteronomy Sura na 14 aya na 8, littafin Isaiah Sura na 55 aya na 2 zuwa 5, cewa kar a ci alade. Musulmai ba su cin alade, amma Kiristoci suna ci. Shi yasa na ce muku in dai Kiristanci shine bin koyarwar Annabi Isa, to mu musulmai mun fi Kirista zama Kiristoci. Haka kuma a cikin littafin Bible an faɗi da cewa samsam kar a sha giya. An haramta domin an ce giya tana cutarwa. Saboda wannan dalilin aka ƙaurace mata, musulmai an ce su ƙaurace musu, amma kuma Kiristoci suna sha. Haka kuma in na ci gaba akwai bayanai da dama irin wannan da zan kawo. To in har bin koyarwan Annabi Isa shine zama Kirista, to mu musulmai mun fi Kirista zama Kiristoci. Da za ki zama musulma, da sai kin fi bin koyarwar Annabi Isa fiye da wanda suke kiran kansu cewa wai su Kirista ne.